Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura maza ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Yarima zai yi bayani, masu gamsarwa, masu sa jiki ya mutu, ba mutuwa irin ta tafiya can ba, wanda suke murna cewar Yarima ba shi da lafiya. Kai da ganin Yarima kai ka san ɗan sarki ne, jikan sarki, ɗan Muhammadu, jikan Muhammadu, kanin Muhammadu, yayan Muhammadu. Sannan kuma in ka gan shi Yarima kai ka san ɗan sarki Ukashe ne, jikan la ilaha illallah.
Shi ma ka gaya masa sunansa Muhammadu.
Sannan shi ma Yariman ai Muhammadin ne.
Sunansa ya dace da shi.
Sannan yanzu zai ma za a yi bayani. In aka yi bayani daga sannan komai kake buƙata kuma ka faɗa da bakin ka, Yarima yana ji za a yi maka shi.
Wannan haka yake.
To Yarima fa zai yi jawabi.
Dole a saurara kuwa.
To ya kamata kuwa mu koma wajen Yarima. Inda Allah.
Muna daga gefen.
Allah ya taimaki Yarima.
Allah ya taimake
Ai kurum, ai kurum, ai kurum, ai kurum. Allah ya taimaki Yarima.
To ranka ya daɗe, tunda dai ka ga mutane sun hallara, ina ganin ya kamata ka ce wani abun ko inda lahi.
Wannan kwa daidai ne, ya dace dai.
Tunda ka ga dai ga mutane da yawa kuma ga lafiya ta samu.
Wannan daidai ne, Allah ya taimake Yarima.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
To, alhamdulillahi, yanzu dai mun gode wa Allah. Lafiya ta samu. Wannan murna da kuka taya ni, ina matuƙar godiya.
Allah taimaki sarki mai jiran gado. Allah ya ƙara ma lafiya.
Yanzu dai wannan taron murna gaskiya ina matuƙar godiya sosai da sosai yanda aka taru domin a taya ni murnar samun lafiya da na yi. To ina matuƙar godiya.
Godiya muke.
Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya.
Cika ma burinka.
Ka ga daman al'umma duk sun cika. Yanzu ka ga ranka daɗe yanda mata suka cika suka hallara har suna ɗan rausaya. Allah ya taimaki Yarima, ko za a ɗan duba wata daga ciki?
Ni ma dai inda layi abin da nake gani kenan, Allah ya taimaki Yarima.
To yanzu dai inda layi ba mu zo gurin ba tukunna, sai dai ko dai zuwa nan gaba a hankali a hankali sai a bincika.
Allah ya taimaki Yarima. Allah kai mu lokacin. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Sarki mai jiran gado Yariman Dala ya sanar da cewa a wannan lokaci in bayan ya koma gida wannan dandali, ina masu bori, ina masu wasan wuta, ina wanzamai, ina masu garaya, ina duk wani wasan gargajiya, Yarima ya ba da uzurin a yi shi a na gurin, a yi ba komai. Allah ya taimaki sarki mai jiran gado. An gama. Allah cika ma burinka. Allah idan kai da na iya rawa da na taka. Kai mu ba da hannu mana. Mu ba da hannu. Kai shaga sarkin gurmi. Kai shaga sarkin gurmi.
Sarkinmu na gobe. Sarkinmu na gobe. Riman da lamu gai da kai. Salisu mai kyau da ado. Salisu mai kyau da ado.
Yara yara ne ɗan zakin duniya.
Gari ba kai barin Baya goya marayun Allah. Baya goya marayun Allah. Riman da lamu gai da kai. Baya goya marayun Allah.
Kai shaga mai jiran gado. Sarki mai
Mai jiran gado fa Yarima. Riman da lamu gai da kai.
Kai shaki
Muhammadu dan Muhammadu.
Muhammadu dan Muhammadu.
An ce an ƙara, an baka ƙaton gida. Sarkin Gurmi, ka sami gida. An ƙara ma gida. Amma an ka tashi tafiya a jaki za ka tafi. Eh, a jaki za ka tafi.
Da ta an bani kujeru. An ƙara mini baiwa guda ɗaya.
An ƙara ma ta zama ta huɗu.
Kuma yanzu an bani gida.
Eh, sannan kuma bayan gida an sake ɗaukar kujera haka an sake ƙara maka.
Na gode Yarima. Na gode Yarima.
Amma Yarima.
Kyautarsa ta wuce na gode, sai dai na ce na tuba.
Eh, ka tuba, ka tuba Allah.
Na tuba Yarima.
Ka ba Allah ka bi.
Na tuba Yarima.
Ka ba Allah ka bi.
Allah ya taimake ka, haɗa masa da doki. Biya ma buƙata.
An ba shi dawakai guda An ba shi dawakai guda biyar.
Dakata, dakata, dakata. Yarima ya ce a sanar da kai an baka dan kwalelen doki fari a kawali.
Na gode.
Eh, guda biyar.
Na gode.
Eh, an gaishe ka, buga mata doki alkawali.
Farin doki an ka ba, an bani doki da biyar.
Yanzu ba an tsara ma baki biyar.
An bani doki da biyar.
An baka bikini guda biyar.
An bani bikini guda biyar.
An baka yaji, an baka ɗan Sudan. An baka alkawali.
An bani akawali.
Ganda doki sarki, amma ba in aka baka dangan nan ba za maka hau ba sai ranar da za a rantsar da Yarima, a wannan lokacin za ka hau wannan dokalin da aka baka. An baka kan bikini ba.
Sarkin Gurmi, abokin Yarima ya ce ya baka riga manya-manya aska tara tara kala biyar, ka zo ka karɓa.
Na gode.
Kai.
Ƙara mai da silalla.
Ya ce a sanar da kai an baka silalla dubu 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 50.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah shi wa dukiya albarka. Na annabi Allah ya taimaka ma.
Na annabi ya ce amin.
Yarima namu ne.
Kai, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
A gaskiya fa yau ɗin nan a iya cewa sai san barka.
Gaskiya ne.
Domin kuwa za ka ga idan kai ma ka duba, ranka ya daɗe, dandalin nan fa ya cika, ya cika kuwa.
Ah, masha Allah.
Domin Kuma za ka ga hadda 'yan mata ga sunan dai bila adadin.
Masha Allah, alhamdulillah. To ai masha Allah, Hassan, ana san ai maganar 'yan mata.
A to ai ranka ya daɗe, to ai gurin ne kaga ya cika da.
Alhamdulillah, alhamdulillah, guri ya cika, masha Allah.
To ai ni ranka ya daɗe wani hanzari ba gudu ba. Ina ganin ya kamata a cikin 'yan matan nan da suka zo, ranka ya daɗe, a duba wacce za a ɗan samu ƙaruwa mana.
Wala san, wala san. To ai ka san abin ne sai an tsaya an duba an bincika. Ku hangen kawai a samu ƙaruwa kuke yi, ai sai an bincika tukunna.
To Allah ya ƙara lafiya, ranka ya daɗe.
Allah Hassan, ka san akwai abin da ban sanar da kai ba ma.
Na'am, Allah ya taimake ka.
Ka san akwai wata magana a ƙasa. To amma dai shi yasa kaga ina ta goggocewa. To amma dai yanzu tunda wannan abu ya zo, Malam Hassan, ai bari sai a ɗan sanar da kai.
To ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya.
Ni zuciyata da rayuwata gaba ɗaya tana kan Gimbiya Madubi.
To Allah ya ƙara lafiya, ranka ya daɗe, wace ce kuma Gimbiya Madubi?
To ai ka san wannan labari ne mai tsawo.
To.
Ka san abin aka ce za a bi shi kai, ai sai dai idan ko in muka samu zama dai da ni da kai da inda lahi, to sai in yi muku bayani sala-sala.
To ranka ya daɗe.
Domin in gaya muku komai, na san za ku fi fahimta.
To Allah ya nuna mana lokacin.
Ka san abin ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin Malam Hassan, amin. Ka san abin ne sai an tsaya an bincika tukunna.
To Allah Ubangiji ya kawo dai mafi alkhairi.
Ba wai kawai daga Daga an ga sarkin fawa sai miya ta zaƙi ba.
Wato irin ta Hausa na, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya. To ranka ya daɗe, tun da dai magana doguwa ce, ina ganin bari a kira sarkin dogarai ya juyo da dawakan nan ya so mu hau mu tafi kawai.
Kai, sarkin dogarai! Sarkin dogarai!
Allah ya taimake.
A juyo da dawakan nan.
To ranka ya daɗe.
A juyo da dawakai za a tafi.
To, Allah ƙara lafiya.
ku gyara dokunan nan, kuma mun da suna.
Matso da sunan.
Allah ya taimake Yarima, ga sarkin dogarai ya amsa kira.
Yarima, abin da ya sa na kira ka, magana nake so mu yi da kai ta tsakani da Allah. Ba na son ka ɓoye min komai, duk abin da yake ranka, ka gaya min shi.
To gwaggo, insha Allahu na yi alƙawari zan gaya miki, insha Allahu.
Yarima, me yake damun ka ne?
Ba komai gwaggo, ba abin da yake damuna.
Kar ka manta ni fa mahaifiyarka ce, babu abin da za ka ɓoye min, ba ka da wata uwa da za ka zo ka gaya wa damuwarka in ba ni ba.
Eh haka ne gwaggo, amma gwaggo ba komai fa.
Yarima, ni ce na haife ka, kai magana da ni ta fahimta.
Gwaggo, ba komai fa gwaggo, kawai ba komai.
Yarima, kai ne tsayawa a bakin danga, kai ne tsayawa a gaban ɗawisu, kai ne tsayawa a gaban doki. Sai ka kai ka komo ya fi sau nawa. Amma yanzu ina tambayar ka kana ce min babu komai, ka san bana son damuwarka. Kuma bayan alamu sun nuna kana da damuwa a cikin zuciyarka. Wai ni Yarima, ko da akwai wani ciwo da ya rage maka ne ban sani ba.
Gwaggo, ni fa gwaggo babu komai fa gwaggo.
Babu ka ce fa?
Eh babu gwaggo, babu komai.
To shikenan, mu ajiye wannan zancen. Bari in zo in maka maganar da na zo da ita. Maganar da na zo maka da ita, magana biyu ce zuwa uku.
To gwaggo, ina sauraron ki.
Ka ga yanzu ka samu lafiya, kuma kai ake dako, ka zama sarkin ƙasar birnin Dala. To, kuma ka san sarautar nan fa ba a yin ta haka.
Kamar ya gwaggo?
Kamar yadda sai kana da iyali mana.
To, iyali kuma gwaggo?
Ka taɓa ganin sarkin da aka naɗa babu aure ne?
Babban magana.
Aiko babban magana, domin sai an samu wacce za a haɗa ka da ita kunya aure.
A gwaggo, a haɗa ni da wa, a haɗa ni kuma da wa gwaggo?
A'a, ka ga kwantar da hankalinka.
To gwaggo.
Idan da wacce kake so, ka gaya min.
A ai kin san abin ai gwaggo.
Kar fa ka ɓoye min, ni fa mahaifiyarka ce, in baka gaya damuwarka ba wa za ka gaya wa?
To gwaggo ai kin san ai abin ne, kin san ai abin ne gwaggo, dama akwai.
La ha ilaha illallah, kace da ba abin da yake damunka.
Gwaggo ai ba gwaggo magana ce na ma rasa ta ina zan bullo in gaya miki.
To banda abin ka Yarima, idan baka gaya min ba wa za ka gaya wa? Ni ce fa mahaifiyarka. Yarima, gaya min akwai wacce kake so ne ko a ƙasan nan? Ban sani ba dai ko da ka je dandali ka yi kama.
A gwaggo, a gwaggo, ban kama komai ba gwaggo, ban kama komai ba ni.
To gaya min a ina ka kama. Ina jin ka, gaya min.
Ke jakadiya Usaina, ina su Gimbiya suke har yanzu ba su dawo ba? Wani irin shashanci ne wannan? Mai martaba sai magana yake akan su Gimbiya, an ba ta bayi ta tafi da su har yanzu ba su dawo ba. Wannan ai shashanci ne. Ina suka shiga?
Allah ya taimaki Umma Fulanin ɗan bare. Allah ya huci zuciyarki.
To duk inda yaran nan suke, na baki nan da almuru ki tabbatar su Gimbiya sun dawo cikin masarautar nan kafin mai martaba ya zo ransa ya ɓaci akan abin da Gimbiya ta aikata. Kin ji na gaya miki?
Na ji Umma, Allah ya huci zuciyarki, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan. Kuma na ma san dai yanzu duk inda suke hankalinsu yana nan ya dawo gida. Sai dai in ko dan wani abin ne ya tare su ban sani ba dai.
Kar ki gaya min zancen banza zakadiya Usaina, ni dai na baki umarni duk inda su Gimbiya suke, ki tabbatar kafin almuru sun zo gidan nan.
Allah ya huci zuciyarki Umma, zan yi ƙoƙarin hakan, insha Allah.
Sai ana magana ki dinga wani sumi-sumi, da yanzu haka ma da haɗin bakin ki suka aikata haka.
Ki haƙuri Umma.
Da haɗin bakin ki aka aikata, ki dinga wani sun koyar da kai kaman wani da gaske, saboda munafunci. To na dai gaya miki. Tabbatar sun dawo, su Gimbiya sun dawo gidan nan.
Insha Allah Umma.
In ba haka ba kuma sai ranki ya ɓaci.
Ki yi haƙuri.
Tashi ki fita ki bani guri, tashi ki fita yanzu. Kar ki sake in ga kin dawo min nan ba tare da su Gimbiya ba. Tashi ki fita ki bani guri.
An gama Umma.
Aikin banza, aikin wofi. Ba abin da ta iya sai ta damu mutane da masifa. Da ni aka tafin da har za ta zo ta sani a gaba tana masifa. Fita ki bani guri, ki biki damun da su ba sai ranki ya ɓaci. Nan fa na taho zan gaya mata abin da yake faruwa saboda na ji me suke kukkullawa, ta balbale da masifa da bala'i saboda ita ta iya masifa. Ta ki ta tsaya ta ji me za a ce, yanzu kuma za ta zo ta wani ce in je sai na je da mata da su. Ina zan gan su? In Allah yadda ma ba za a gansu ba sai san bata in Allah ya yadda.
Aikin san gwaggo, a ƙasar nan da na baro akwai wacce muka yi soyayya da ita a gidan sarki na Ɗanbare.
A'a, ‘'yar sarki Yarima, a yaushe kai soyayya da ‘'yar sarki? Lallai, jinin sarauta yana bibiyar ka. Kenan har ‘'yar sarki ka samo mana.
A'a, gwaggo, aikin san dai haka aka yi ta badakala. Gwaggo yake ta cewa ba zai aura wanda ba ɗan sarki ba, har da cewa wai ni ɗan tsintuwa ne, ba a san iyayena ba, ba a san daga inda nake ba, shi in ba ɗan sarki ba ba zai ba wa kowa ‘'yarsa ba.
Allah gafurin rahim, sai gashi kai ma kuma ɗan sarki ne wanda duk faɗin ƙasashen nan babu wata sarauta da take da girma kamar ta birnin Dala. Su ma masarautar Ɗanbara a ƙarƙashin ikon masarautar birnin Dala suke.
Kai gwaggo, ka ce zan samu auren gimbiya Madubi.
Ko ma gimbiya san tsiti.
Ai kuwa na ji daɗi gwaggo.
To yanzu dai zan samu waziri daga Ladima sai mai magana a ga yadda za a bullo da al'amarin.
To gwaggo, to gwaggo, masha Allah.
Kai baka da kunya ne Yarima, da wani irin wannan dariya ka tunda nake ma ban taɓa ganin ka da wannan farin cikin ba.
Tuwa nake gwaggo, tuwa nake gwaggo, na barki lafiya.
To Yarima, Allah ya maka albarka.
Amin.
Yarima, ka fito?
Mero, To, ya na ganki a haka kuma?
To ai na gaya maka daman wai daman jiran ka nake yi ka fito.
Jira kuma? Mero, Mero, ni da zan gana da mahaifiyata kuma sai an jira ni?
Ai ka gane da yake abincinka ne gashi can a ɗaki shine na so ba.
To, wani abinci kuma? Bayan abincin da na ci? Wani abinci kuma zan ci, Mero?
Ai wai ka san ko za ka ƙara daɗawa shine na ce to bara dai in zo in wannan Yarima.
Ya haka?
Sarki, wallahi Yarima da na
Ya haka Mero? Ya haka ne?
Allah sarki Yarima, wallahi da na ganka ko sai kai kama da Ukasha kamar an tsaga kara an karya. Allah ya ji kan sarki Ukasha. Yarima.
Amin, amin. To ita wannan kuwa me yake damunta? Me ya faru haka? To kuma alamanta fa kamar zuwa ta ta zauna a ƙofar ɗakin nan. To ni na kasa gane wannan al'amari. Ko me ya faru? Mero?
Na'am Yarima, Yarima.
To ai ba kuka ya kamata ki ba, kamata ya yi mu ji me ya faru, me ya faru, ya me ake ciki yanzu.
To ai Yarima.
Na ga kin
A gani ne wai ai kuna ta tattaunawa ne da kai da mahaifiyarka, shine na ce ai ni ma wannan ai kaga ai.
To tsaya, gaya mun me ya faru Mero.
To ai gani ne idan kuka yi zance da mahaifiyarka ko ai ni ma za ka iya zuwa wajena ka tabarta min, ai sai in baka shawara ko?
A'a Mero.
Yarima.
Wannan magana ce ta manya, ba sai kin ji ba wannan magana ni da mahaifiyata.
Ai shawara ce ranka ya daɗe Yarima, abin da na gani kenan ko ba ka ga mashawarci ai baya bata ko?
To aikin san Mero, wannan magana ce fa muka yi da ni da mahaifiyata, kin san da ana so ki ji, aikin san za a kira ki ko Mero? To tun da kika ga ba a kira ki ba kuma aikin san ba da ke ba ke a cikin maganar, don haka ki yi haƙuri, wannan maganar mu ce ni da mahaifiyata. Ko dai da shi yasa na ga kin zo kin laɓe a
La ilaha illallah Yarima, muku laɓe kamata ni Mero.
Kai Allah, ai wallahi ranka ya daɗe, ai zan tsine wa kaina wallahi Allah. A gaskiya ranka daɗe ba da ni ba. A to ranka ya daɗe, a sauka lafiya. Oh, su kana so ka ji gulma babu dama. Kai jama'a, Allah ya kyauta.
Kura maza giwa maza, birnin Dala sun yi dace sun samu Yarima sarki.
To haka dai Allah yake ikon zaki yayi sarki.
Sarki Okasha sarki, sarkin birnin Dala ya haifi Yarima sarki.
Kai ku gafara ga sarki ya zo, fadawa sun zauna.
Sarki da alame, sarki Okasha ne, ba a bar Yarima ne, angon sai ne.
Wani ɗan sarki ya zo ya yi zama raƙuma.
In ya yi gabas a ce da shi sarki ya iso, in ya yo yamma kai a ce sarki ya iso, in ya yi kudu a ce da shi sarki ya iso, in ya yi arewa ko kai kora za ya sha.
Yarima rabana ya raya ka.
Ya ida nufi kai gadon kujerar sarki, ya ida nufi kai gadon mahaifanka.
Rai ya daɗe, rai ya ƙara nisan kwana.
Yarima, Yarima,
Allah riƙa, Allah ƙara alfarma.
Yarima, Yarima,
Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uwa.
Yarima, Yarima,
Kai kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima.
Yarima, Yarima,
Kai giwa matsa ga zaki nan cikin gari Yarima.
Yarima, Yarima,
Kai ɗan sai lu'uwa ɗan sarki Okasha Yarima.
Yarima, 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 Yarima.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kura maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, Yarima,
Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uwa.
Yarima, Yarima,
Kai kura matsa ga zaki nan cikin.